Com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da taron gaggawa a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran. Isra'ila ta ce mutum ɗaya ya mutu, wasu biyu kuma sun jikkata a ƙasar sakamakon hare-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa a yankin.
Na motar. An karɓo ta kenan.
Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin Majalisar Manyan Malaman Addinin Musuluncin Iran na zaɓen Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addinin ƙasar.
Ya Buhari. Kana
A lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaɓen shi.
sai ka ce a ka buga wani gida ka ce biya su kama kawai.
Muna kuma ɗauke da hira ta musamman da ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, inda ya bayanin wasu matakan da suke ɗauka na daƙile matsalar tsaro a sassan ƙasar.
Ka
Waɗannan ba su jin wani sulhu, sulhu rudi ne. In sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu kuma kuka yarda da su za su dawo kanku, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari.
To duka waɗannan da ma wasu na tafi a cikin shirin, amma kafin mu kai gare su sai na fara da karanto labaran duniya. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da wani taron gaggawa a daidai lokacin da duniya ke fuskantar taɓarɓarewar da man fetur ɗin da aka adana a rumbunan ajiyarsu cikin haɗin gwiwa, a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 a karon farko tun bayan mamayar Rasha a Ukraine. Kasuwannin hannayen jarin Turai sun faɗi sosai a yau. Ita ma kasuwar hannun jarin Asiya ta faɗi da kusan kashi 5. A jiya Lahadi, Shugaba Trump ya ce tashin farashin man fetur ɗin na ɗan gajeren lokaci da aka samu ba wani abu ba ne idan aka kwatanta da samun abin da ya kira zaman lafiya a duniya. Ƙasashen Afirka da dama, musamman waɗanda ke dogaro da shigar da mai daga ƙasashen waje, sun soma jin tasirin tsaikon.
Weakened in recent days as inflation fears spread across the continent.
Wakilar BBC ta ce darajar kuɗaɗen Afirka ta Kudu da Masar sun faɗi a kwanakin baya-bayan nan a yayin da ake fargabar samun hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a yankin Asiya na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun rage tasirin yaƙin kan tattalin arzikinsu da ma 'yan ƙasar. Bangladesh ta rufe dukkanin jami'o'inta daga yau Litinin a wani mataki na rage amfani da lantarki da man fetur. A Philippines kuwa, gwamnatin ƙasar ta sanar da rage kwanakin aiki zuwa kwanaki 4 a mako. Ana ci gaba da jin karar manyan abubuwan fashewa a sassa da dama na birnin Tehran, babban birnin Iran, bayan da ƙasar ta sanar da zaɓen sabon jagoran addini na ƙasar. Isra'ila ta ce ta kaddamar da wani zagaye na manyan hare-hare kan Tehran da Isfahan da kudancin Iran. Tun da farko babban jami'in tsaron Iran ya ce zaɓen Mujtaba Khamenei, ɗan tsohon jagoran addinin da aka kashe, ya sanya Amurka da Isra'ila sun yanke ƙaunar yin nasara kan Iran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya taya Khamenei murna, inda ya bayyana goyon bayansa gare shi. Tun da farko dai Shugaba Trump ya gargaɗin cewa duk wani sabon shugaba da za a zaɓa ba tare da sahalewarsa ba ba zai yi ƙarko ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce wani mutum ya mutu yayin da wasu biyu kuma suka jikkata a tsakiyar ƙasar a yayin da Iran ke ci gaba da kai hari a yankin. Sojojin Iran sun zargi Tehran da amfani da bamabamai masu 'ya'ya.
This is the first time there's been a deadly Iranian airstrike in Israel in just over a week.
Wakilar BBC ta ce wannan ne karon farko da aka samu wani hari mai muni da Iran ta kai Isra'ila cikin kusan mako guda. Na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami na Iran waɗanda suka shiga sararin samaniyar Turkiyya a karo na biyu.
Hukumomi a Bahrain sun ce aƙalla mutum 32 ne suka jikkata a wani harin da Iran ta kai kudancin babban birnin ƙasar Manama.
Ƙara.
Qatar ta ce ta harbo wani makami mai linzami na Iran. An soma zaman shari'ar jagoran adawa na Turkiyya Ekrem Imamoglu a Santambul, inda ake zargin sa da cin hanci da rashawa, shari'ar da ya bayyana a matsayin bita da ƙullin siyasa.
Motar nan irin masu furanni aka ban koko?
An kama tsohon magajin garin Santambul ɗin a shekarar da ta gabata bayan da jam'iyyar adawa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa.
Na fitila. Ha?
Ana tuhumarsa da laifuka 140 tare da wasu mutane da dama. A yayin da ya shiga harabar kotun wanda ke cike da shewar magoya bayansa, Mr. Imamoglu ya buƙaci a ba shi damar yin jawabi, sai dai alƙalin bai amince ba. A baya dai ana ganin yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da za su iya yin nasara kan Shugaba Erdogan, wanda ke kan mulki tun 2003. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai.